Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na uku. Har yayi nisa ya dawo, har yanzu mai gadin bai koma cikin gidan ba, yana nan tsaye a wurin. Yanzu da ya dawo bai fito ba, ya sauke gilashin motar shi sannan ya ce, "Ku kawo ta wurina, zan nuna mata ni ɗan ɗan babana ne. Wallahi wallahi sai ta yi nadama zuwan ta duniya." Yana faɗin haka ya juya a guje ya tafi. Lalle da ganin yanayin shi gaskiya ran shi a ɓace yake. Tabbas idan har aka kamo ni aka yi wa Dukku a cikin wannan yanayin, lalle Dukku kashe ni zai yi. Lokaci ɗaya jikina ya ɗauki kyarma, na ji fitsari ya kama ni sosai, ‘'yan hanjina suka juya. Ai ban san lokacin da na bi wurin ba, cikin tashin hankali na hau napep na nufi filin gidanmu. Tun kafin mu isa na dire ne gida da gudu. Da sallama na shiga, babana na gani zaune shi da abokan shi, kuma su ne suka amsa min sallama. Cikin farin ciki ya kalle ni tare da cewa, "Daga ina kike, mamana?" Cikin inda inda na suma kaina tare da cewa, "Daga gidan su ƙawata nake." Murmushi babana ya tare da miƙewa, ya ce, "Mu je waje mu yi magana." Na so na yi masa gaddama, dan gani nake kamar in na fita zan ga Dukku a ƙofar gidanmu. Muna fita na fara tambayar shi ya aka yi ya dawo. Ya ce min su Bello suka yi belin shi. Akwai wani wasan caca da za a yi an saka naira miliyan 50. Kin san na ƙware sosai a wasan caca, babu wasan caca da za a yi a ci ni, sai dai ni in ciwo, shi yasa ake min hasada. Gyara tsayuwar shi tare da jan ɗan dogon hancinsa. Sannan ya ce, "Mama na, kin san ba a yin wasan caca a bashi sai an saka kadara. Ba ni da kadara sai kayan sakawa ta. Na saka amma an ce ba a son sutura. To Bello ya bani shawara wai in saka ki a matsayin kadara ta." Cikin rashin fahimta na ce, "Baba, kamar ya zaka saka ni a matsayin kadara bayan ni ma bani da komai?" Murmushi ya tare da cewa, "Mama na kenan. Ai kuwa ke ce ma mai komai, domin ke da kanki ke ce babbar kadara ta. Shi yasa na zaɓe ki a cikin duk ƴaƴa 58 ɗin da na haifa. Ki yi haƙuri kawai, wanda da ke zo tambaye ke ce kadara ta, kawai ki ce eh. Dan ni na yadda da kaina babu uban da ya sai ciwo uwata a wasan caca, sai dai ni in ci uwar shi wallahi. Mama na, ki yadda da babanki, na yi alƙawari ba za a samu matsala ba. Ki yadda da ni, kin ji uwar masu gida." Ya karasa magana yana mai riƙe hannayena duka biyun, yayi kalar tausayi. To babana, idan aka tambaye ni zan ce eh kawai ko? Yawa eh zaki ce kawai ya wadatar. Insha Allah gobe kamar yanzu muna cikin kuɗi kuma ga uwata a tare da ni. Ya karasa magana cikin farin ciki. Murmushi ne sannan muka koma cikin gida don faɗa wasu Bello na yadda. Muna shiga ciki tun kafin mu karasa inda suke zaune, baba ya fara cewa, "To ga ta nan, ku tambaye ta kuji," a daidai lokacin da muka iso gaban su. Ina ƙoƙarin durƙusa, Bello ya ce, "A'a, ba sai kin zauna ba. In tsaya tsaye kawai, akwai abin da yake dubawa." Dan ba ta fuska babana yi tare da cewa, "Kamar ya kana duba wani abu? Ai a cikin sharaɗin babu magana wani duba dube. Dan haka bar yarinya ta zauna, ka daina mata wani kallon ƙurilla. Saboda ke ba sa'an tsoho ba ne, don ko ya ba da kuɗin saya siya sai dai ya aje tunda ba shi da haƙorin cizawa." Ya karasa magana cikin sigar duniyanci. Murmushi Bello ya tare da cewa, "Ai zamani tafiya yake da ci gaba, ko ba a tona ba ai a tsotsa." Dan ɓata rai babana yayi tare da cewa, "Kaga da Allah mu bar wannan magana, mu yi abin da ya haɗa mu." Ya karasa magana cikin nuna rashin jin daɗin zancen nasu. Gyara sama Bello ya tare da cewa, "Haba Aliyu, ka san da farin sani, kuma haka ni ma na san ka ciki da wajenka. Wani dare ne jemage bai gani ba? Na hau tudu na ba gangare, ka san ko ina cin ƙwarika wannan ƙwarin yayi min kankanta. Shi yasa kaga bana cin shinge saboda na rena girman shi, duk wanda yana da mai sosai. Na fi gane kura ko da kuwa an soya ta babu magi ba gishiri. Kalmar da ɗaya ce ake kira, amma wajen hidimar da bambanci. Kar ka samu damuwa, yaro ne sabon jini kuma baƙo ne a harka. Ya san daɗin komai a duniya, amma har yanzu bai san daɗin mace ba. Shi yasa kaga ina ta ƙara duba don bana son a samu damuwa." Dariya mugunta ya tare da cewa, "Au, ashe na manta malamar babanta jarumin gaske ne a harkar wasan caca." Shi ma babana murmushi yayi, amma daga ganin murmushin kasan na ɓacin rai ne. Yace, "Bello kenan. Shiga ramin kura ba abu ne mai sauƙi ba. Idan har ka ga na faɗa wasan cacan nan, tabbas duk wanda ya ƙoƙarin kusantar min mama sai na ga bayan shi, wannan shine sharadi na." Bello kuma cewa yayi, "Kar mu yi haka da kai Aliyu, yaron nan ɗan rigima ne. Mu daina wannan magana kawai, mu yi fatan Allah ya bawa mai rabo nasara." Kallo na yi tare da cewa, "Kin amince?" Jinjina kaina ne tare da kallon babana, sannan na ce na yadda. Dariya Bello yayi tare da cewa, "Magana ta ƙare, mata ta ce wa mijinta shege." Ka faɗi babana ya da ka tare da cewa, "Aliyu, mu je." Juya ya kalle ni tare da cewa, "Yarinya, ki shirya, idan kin ga babanki to fa lalle an ciki a wasan caca. Idan kuma kika ga Bello to babanki ya cinye matashin nan. Ganin mu shine zai tabbatar miki babanki ya ci caca, mu kuma mun zo miki murna ne." Suna faɗin haka suka yi gaba abin su. Bayan tafiyar su ina zaune sukuku kamar asirin mai ya tonu. Ni ba babana ne damuwata ba, duka shine tashin hankalina. Ya ce duk inda nake a gano ni. Sai yanzu na gane na tafka babban kuskure da na rubuta sunana a jikin takardar. Lalle na cika babbar daƙiƙiya. A ɓangaren Duku kuwa nema na suke kamar rai da mutuwa, babu wanda ya san inda muka koma. Daga makarantar firamare babu wanda ya sake jin labarinmu. Rashin gani na yasa suka fara ba Dukku haƙuri, amma Dukku fur ya ce wallahi kafin 12 dare sai an nemo masa ni. Idan har ba a gani ba zai iya sarƙafe kanshi ya mutu. Duk iyakar yadda suka so Dukku ya haƙura ya ƙiya. Ba nemo ni ba ne wahala a gurinsu, suna tausayin irin azabtarwar da zan sha a wurin Dukku. Dan ya faɗa musu ba mutuwar dokin ya ɓata masa rai ba, dan marasa tarbiyya da na kira shi da shi. Ba ma shine bai da tarbiyya ba, iyayensa ne ba su da tarbiyya, abin da nake nufi kenan. Sai kuma idan ya fasa shi ba dan baban shi ba ne. Wannan su ne kalamai masu muni da suke ta zungura zuciyar Dukku. Dukku yana da zuciya sosai kuma fushin shi baya da kyan gani. Idan yana ce abu sai yayi, babu wanda isa ya hana shi.
Idan ya ce baya yi, babu wanda ya isa ya tirsasa masa yin abin da bai sa kansa ba. Yau duk yana cikin matsanancin ɓacin rai, yayin da ni kuma nake cikin fargaba da tashin hankali, don yanayin da na ga duk ɗazu ya bani tsoro. Duk wanda ya ji wannan abin ya san ni ce bani da gaskiya, domin ni ne je har inda yake na jawo shi faɗa. Ya Allah, ka raba ni da duka daga yau, insha Allah ba zan sake jan shi faɗa ba. Ka mantar mishi da ni a rayuwar shi, kuma ka ba shi haƙuri a zuciyar shi ya daina nema na. Misalin ƙarfe 10:45 na yamma babana ya dawo gida da shi da abokin shi Bello. A lokacin har na yi bacci, baba ya sa aka tado ni in same su a ƙofar gida. A waje na same su, gaishe su ne tare da yi musu sanda zuwa. Bello kaɗai ya amsa, amma babana ya kasa magana. Bello ne ya fara magana kamar haka. Maryama, wannan shine sunan da babana ya saka min, wato sunan mahaifiyar shi. Darajar wannan suna ne yasa yake kira na da uwan masu gida ko ya ce mamana. Bello ya ci gaba da cewa, an samu matsala, mahasada sun cuci babanki. Ban dai san yadda abin ya faru ba, gab da za a fara wasa kwakwalwar shi ta juya. Ba buƙatar dogon bayani, kawai dai Aliyu ya faɗi a wasa. To idan ya faɗi sai aka yi yaya kenan? Na tambayi Bello. Sai za mu tafi da ke wurin wanda ya ranta masa kuɗin. Dan a can ba su yarda da amsan mace ba, sai wani ya buƙata, dan haka ya ba da kuɗi ya ce a kawo mishi ke. Waye shi? Na tambaya. A taƙaice ya bani amsa da cewa idan mun je za ki gan shi. Zan ƙara magana babana ya ce mamana, babu abin da zai faru, ki haƙuri ku je. Dan bana tunanin akwai wanda ya sai miki wani abu a cikin su, saboda sun san waye ni. Na buɗe bakina zan sake yin magana a karo na biyu, wanda babana ya sake tare min numfashi da cewa idan dai har kare zai iya farautar kura, to lalle wani abu zai iya shiga tsakaninku. Idan kuwa kare ba zai iya ba, to tabbas za su dawo da ki. Dan duk rashin kunyar kare ta gida ce, bi shi kuje. Yana faɗin haka ya juya da zumma shiga gida. Da gudu na bayan babana na riƙe hannun shi ina kuka na ce haba babana, laifin me ne maka zaka sayar da ni? Cikin kulawa ya kalle ni tare da goge min hawayen da suka zubo saman fuskata sannan ya ce, baki sayuwa mamana, saboda ni ma ba da kuɗi na siyo ki ba. Hawa kuma baki satuwa, tunda Allah shine ya azurta ni da ki. Hakika kuma ba za ki cuba ta sanadiyar wasan caca. Ko kun tafi sai kun dawo, dan haka ki zama ɗiya mai biyayya a gare ni. Baba, mamana, ya faɗa kafin na ce komai. Ya ci gaba da cewa, so guda ɗaya ne tal a zuciyar kowane ɗan adam. Amma shi wannan san a duniya za a kasa shi kaso mutane adadin haka. Uwa, uba, ɗa da kuma mata. Ban da uwa, ban da uba, kuma ni Allah bai ɗora min ciwon san 'ya'ya ba, bare mace da ban ɗauke ta a bakin komai ba. Wannan san nawa gaba ɗaya ke ce na martaba ki da shi, saboda ki zama ɗiya mai sharewa babanta damuwa. Sakin hannu na yi tare da cewa sai kun dawo, yana faɗin haka ya shige gida. Ina ji ina gani suka tasa iyata gaba suka saka ni a mota muka ba ƙofar gidanmu. Tafiya muka yi mai nisa sosai, sannan Bello da abokin shi da suka taho da shi suka fara magana. Bello ya ce alhamdulillah na zara shi rami na gama. Ka san Aliyu yana takama da tasha, ni kuma zan kure mishi tashi tashar dan abin da ya min ba zan manta da shi ba. Ni ma sai na rama akan wannan diyar tashi da ya ɗauki son duniya ya dora mata. Bello ya ci gaba da cewa ni ne na ba da kuɗin nan cas sai da na ajiye sannan aka yi caca. Bani asara, zan kai ta inda za a bani kuɗi na har a dora min riba. Ina tsoron waiwayen bayan da Aliyu zai yi, wallahi da ni ne zan yi mata kace-kace da rayuwa. Amma yanzu zan kai ta gurin gwamnati idan zai iya ya faɗa da hukuma in gani. Ai ka ji shi wai shi Allah bai sa mishi ciwon san 'ya'ya ba. Ni ma shi yasa ban zaɓi ko ɗaya daga cikinsu ba, dan na san duk wacce na ɗauka abin ba zai mishi ciwo ba. Ni ma ina son in dasa masa irin taban da ya dasa min a zuciyata, wanda ban san ranar da zai gogo ba. A jiya zuciya Bello ya sauke tare da cewa, da Allah sai kiransa, ni fa ba abin da ya dame ni da wani fushin banzansa. Dan ba fushi yake ba ko mutuwa aka yi mishi ni kawai tafiya zan yi idan mun je can a yi ta ta ƙare. Abokin sai ce to idan masu gari suka hana mishi gafa, daina mun wannan baƙar fatar taka da Allah. Duba mun magungunan nan Allah sa ban zubar da su wajen wancan sakaran. Wata ƴar karamar leda ya ɗauko ya miƙa wa Bello tare da cewa ga su nan. Dariya Bello ya sosai tare da cewa ka san baƙo ne dole sai da ƴan rakiya. A daidai lokacin da ya fara magana a waya. Ni fa dama ba sai yana harkan mata ba. To dama abin da abinka duk wanda ka gani yana harkan mata aiko yayi. Ni fa taimaka min zai yi kuma na taimake shi. Saurara, ka taimaka mana ka zo ka shigar da mu. Idan muka shiga duk na san yadda zan yi dan Allah. To babu damuwa ga munan isowa ba jimawa. Haka ya waya sa har ya gama. Yakan ɗauke maganarsa don jin abin da abokin wayar tasa zai faɗa. Yana faɗin haka ya ja motar muka tafi. Ni kuma tunanin abin da babana ya masa kawai nake yi, wanda har zai sa yi wa babana ramuwar gayya. Ina tunani na je yana dariya tare da cewa an faɗa maka ni sakare ne? Ai kai ma ka san bai yi cacar ba dan uban shi ta sai ya ci. Mugu ya saki baki ya lashe kuɗi mu kuma mu lashe yarsa. Dariya ya ƙara yi sosai tare da kai wasu yarin duka. Ya ce kuɗi na biya malamai suka sa banza wasu kwasi. Amma ai ka san Aliyu maye ne, da yawa wasan cacan nan da gaske da sai ya lashe kuɗin nan kamar yadda karo ke lashe sabon harka. Ya kuma sabon harka? Su sai su yi ta magana juyayya wanda sai su ‘yan barke kaɗai za su iya fassara yaran. Ina ne nan kuma? Na tambayi kaina yayin da muka tsaya a gaban wani ƙaton gida. Ga jami'an tsaro masu yawan gaske, kowa ya kame da bindiga ta kai tsawona. Za a fara magana wani daga cikin mota ya ce, ba su shiga tare miki. Karfe ne aka ɗage mana muka shiga. Sai da muka yi tafiya mai ɗan nisa sannan muka tsaya. Daidai da daidai kowa yana zaune cikin mota, wanda ya shigo da mu ya ce, Bello bana so ne maka gaddama ne kaga kamar wani abu, amma na rantse maka da girman Allah duk baya harkan mata. Wani irin tashin hankali na ji yayin da na ji an kira sunan Dukku, sai yanzu na tana da Dukku yana nema na. Hankali na na mayar wurin Bello da ke cewa, kai ai sakaran banza ne, idan zai nemi matan shawara zai maka? Ai ba a shaidan namiji akan mace. Murmushi mutumin ya tare da cewa, Bello na rantse maka da girman Allah har Qur'ani zan iya dafawa Dukku baya harkan mata. Tsaki Bello ya tare da cewa mu je idan za ka raka mu dare na yi. Jinjina kai tare da cewa mu je.
Yana gaba muna biye da shi sai da muka wuce gate uku kafin mu iso. Kuma duk inda muka je jami'an tsaro ne har muka isa bakin wata ƙofa. Dukkanin mu a nan muka yi parking. Kulle min ido da hannu Bello muna tsayawa. Rufe mota yayi da mukulli sannan suka shiga ciki. Wurin zama aka ba su tare da cewa su jira shi yana zuwa. Sun yi zaman da yake tsananin minti 30 sannan duka ya fito cikin tsananin ɓacin rai. Dan har yanzu maganganun Sultana caccaka masa zuciya suke yi. Kuma ma ko ba komai shi duka ba ma'abocin sakin fuska ba ne. Gaishe shi suka yi, da kanshi kawai ya amsa gaisuwa tare da tsare su da ido. Mutumin da ya kawo mu shine durƙusa gaban duka ya masa magana ƙasa-ƙasa, wanda babu wanda yake jiyo abin da yake faɗa. Kallon su Bello duka ya tare da cewa, da Allah ku yi haƙuri, ita rayuwa a sannu ake banta. Babu wanda ya san abin da an jima za ta yi bare kuma gobe. Kar ka ce za ka yi ramo akan duk abin da aka yi maka, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Halin mutanen kirki sukan manta da duk wani abu mara kyau da aka yi musu. Ka zama mai yafiya akan kowane irin mutum da ya maka laifi, kai ma sai Allah ya gafarta maka. Miliyan nawa ne kuɗin? Duk ya karasa magana tare da tambaya. Cikin kwantar da murya Bello ya ce, miliyan 5 ne na zuba. Duk ya ce, to kai Sani, ku je da shi ka bashi miliyan 10. A riƙa haƙuri ka ji bawan Allah. Gyara zama Bello ya tare da cewa, ka yi haƙuri gaskiya, ni ko miliyan 100 zaka bani wallahi ba su ne a gabana ba. A yanzu kawai so nake yi karama min abin da uban ta yi min. Ɗaure fuska duk yi domin duk cikin ƙarfin hali yake magana. Shi duk duniya babu abin da ya tsana irin mutum ya ce zai wulaƙanta shi. Dan da zuciya sai tare da cewa, ka yi haƙuri gaskiya, duk baya neman mata. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe ka ganta ko so ɗaya ne, na san za ta yi maka. Kai je ka taho da ita da sauri, duk Bello ya faɗa ba tare da ya bari duka ya sake cewa komai ba. Dan shi duka ma har ya gaji da magana ya yi shiru. Kamar wata ɓarauniya haka ya jawo ni, har yanzu ido na a rufe yake. Lallausan kafet ɗin da taka da wani sanyi mai shiga jiki, sai wani irin daddaɗan ƙamshi mai daɗin shaƙa na ji. Hakan ya tabbatar min da an kawo ni inda za a ci mutunci na. Har yanzu ban yi magana ba, amma idona ya cika da hawaye. Dan da ba a rufe min idona ba, babu abin da zai hana ni cika ɗakin da kuka. A gaban duku aka durƙusar da ni, amma shi ya kauda kansa gefe ɗaya ba mu yake kallo ba. Hankalin shi yana kan TV, dan ma baya son ya kalli kowace ce aka kawo, dan babu zuciya wanda shi dan ba za ta yi wasa da ita ba. Buɗe min fuska aka yi, da sauri na buɗe duk girman idanuwa na fara kalle-kalle. Inna lillahi na faɗa a fili a lokacin da idanuwa na suka ci karo da Dukku tare da fara ƙoƙarin miƙewa. Har yanzu Dukku bai juyo ba, dan haka ne shiru dan kai ya ji magana ta. Hijabin jikina suka cire min da hular da na saka a saman kaina, sannan aka tura ni setin inda Dukku ke kallo. Gaba ɗaya kunya ta kama ni, dan haka na dukar da kaina ƙasa. Dukku bai kalle ni ba kuma bai yi magana ba. Ina tsaye a wurin kaina na kallon ƙasa, hannuwana kuma suna ɗaure ta bayana. Ina tsaye a wurin shi ma Dukku bai daina kallon TV ba, dan har yanzu bai kalle ni ba ballantana da tabbatar da ya gane ni ko bai gane ni ba. Shiru kowa yayi babu wanda ya sake magana kusan tsawon awa ɗaya. Bello ya gaji, ya ce ranka ya daɗe za mu koma. Yanzu ma kai ya jinjina ma Bello. Matsowa Bello ya kusa da Dukku, ya ajiye ledar da ya zo da ita sannan ya magana ban ji abin da ya ce ba. Amma wannan karin Dukku bai ko motsa kanshi ba. Fita suka yi suka tafi, shi ma wanda ya yi mana jagora bin bayan su Bello yayi, Dukku ya ce idan ka fita ka ja min ƙofar. Cikin girmamawa ya ce to, yana fita ya ja ƙofar gam, wanda rufe ta yasa na ji wani irin tashin hankali na saki baki na fara kuka. Dan Allah ka yi haƙuri kan mu yi haka da kai. Mugu kenan ya ji mugunta, dan haka ya fara murmushi. Ashe ma ya fi kyau idan yana murmushi. Dan wasa ya da idanuwan shi sannan ya ɗan yi motsi da kanshi kamar ya ji kiɗa. Sai da ya ƙara ƙayataccen murmushi sannan ya ɗaure fuskar shi kamar bai san me dariya ba. Ya tsare ni da idanuwan shi masu sa mutum ya je yana jin fitsari. Da sauri na mayar da kaina ƙasa gabana yana ci gaba da bugawa. Wayar shi ya ɗauko ya danne danne sannan ya kura mata ido. Dan taɓe bakin sa a daidai lokacin da ya kara waya a kunnen sa ya ce, duk duniya mai mace 'yar matashiya ta tsana a yi mata. Kallo na yi sosai sannan ya ce, 16 zuwa 17. Mai magana a waya ya daɗe na yi wa Dukku bayani. Murmushi Dukku ya sai da kyawawan haƙoransa suka fito sannan ya ce yayi tare da ajiye wayar. Miƙewa ya bayan ya gama wayar, ya kulle ƙofar da makulli ya tafi da shi ciki, ya banda a nan a falo a tsaye kamar wata gunkiya. Bayan kamar wani lokaci mai tsayi ya dawo, inda ya zauna a farko a wurin ya sake zama sannan ya ce min zo nan. Babu musu na je gaban shi na durƙusa kamar yadda na ga ana yi mishi. Ya sunanki? Sunana Sultana. Da Allah me kike so ne miki wanda zai tabbatar miki da ni din dan babana ne? Shiru ne ban ce komai ba. Gyara zaman shi tare da miƙe ƙafa shi ya taka saman kafaɗata. Yace ina sauraron ki. Kai haƙuri dan Allah sharrin zuciya ne. To kin ga kin kasa ba zuciyarki haƙuri a lokacin da na bata miki. Ni yanzu waye zai ba wa tawo zuciya haƙuri? Kai haƙuri dan Allah, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kai haƙuri dan Allah. Kwantar da kanshi ya jikin kujera yana nazari, har yanzu kafar shi na kan kafaɗata. Ba tare da ya taso ba ya ce gaskiya kamar zan haƙura amma na fasa. Dan Allah kai haƙuri. Tasowa ya tare da cewa wallahi ba zan yi haƙuri ba. Yau zan nuna miki cewa ni dan babana ne, kuma da kanki zaki shaida ya iya haihuwa. A daren nan zuwa safiya zaki amshi hukunci mafi munin hukunci. Zan baki mamaki kuma zan nuna miki dukka ba sa'an wasan yara ba ne. Zan buga tambari na a zuciyarki, zaki ta kuka daga nan har zuwa ranar mutuwarki. Yanayin farin ciki ko damuwa duk wanda kika shiga wallahi ba za ki taɓa manta da dukku a rayuwarki ba. Da ni da ke kin ga sai ki faɗa min waye ciwon zuciya zai kama. Ka rufa min asiri. Ke yarinya, ya faɗa tare da takawan bakina da ƙafar shi. Da sauri na janye fuska ta gefe guda tare da goge bakina da kafaɗata. Kan bala'i, kafa ta ce ke goge wa baki? To bari ki jin faɗa miki, wannan kafar tafi ubanki tsafta, tafi uwarki, ni kuma na fi ki. Banza ka zama diyar dan caca. Saboda san duniyar da bata da tabbas ubanki ya amshi kuɗi ya ba da ki. Mutuncin da kowace 'yar mutunci da iyayen mutunci suke tattalawa, amma ki ya sayar don biyan buƙatar shi.
Da sauri na kalli Dukku na a matuƙar ɓaci. Na ce, ga ka babban ɗan iska da zaka yi fasikanci da ni a cikin gidanku? Ni ba fasiki ba ne yarinya, ki tambaya ki ji. Ni babu mata a tsarin rayuwata, shi yasa ma bana sabgar su. Amma ke dai yau sai na miki kace-kace wallahi, yanda ko sunan Dukku kika ji sai kin yi fitsari. Ya karasa magana tare da sake mai da kafarsa ya taka min baki. Sake janye kafarsa ne daga bakina na ƙara juya kaina gefe. Dariya Dukku ya tare da sako kafar shi saitin kirjina ya taka, tare da tura babban ɗan yatsan shi cikin rigata ya ja da ƙarfi. Bayar ƙarar yagewar rigata. Cika ido na yi da hawaye kuma ga hannuna ɗaure ta baya. Dan girman Allah kai haƙuri kakka cire min kayana. Sai ƙara tattaka ne yake yi. Gajiya ne da iskancin shi nace, sakaran banza, kwance min hannuna ka gani da zan ci ƙaniyar ka a daren nan. Idan na kusance ki zaki iya min wani abu kenan ko? Eh, na faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Murmushi yayi kaɗan ta gefen baki sannan ya kunce min hannuna. Miƙewa ne da sauri na ɗauki hijabi na na saka sannan na yi hanyar fita da gudu. Dukan ƙofar ɗakin na fara tare da kwarara ihun a kawo min ɗauki. Duk bai sake bi ta kaina bai tashi shige ciki dan ya san inda nake ihun banza ne kururuwa ta wofi. Alwala yayi bayan ya shiga yayi kwance shi. Duk abin da duk zai yi baya yin shi kai tsaye. Zai daɗe yana tunani idan yayi abin bayan wani lokaci me zai haifar mishi. Yana duba duk abin da zai je ya dawo kafin ya aikata. Ni kuma gajiya ne da doke-doken ƙofa na zauna a wurin saboda hamuryata ta shaƙe ta ma daina fita sosai. A wurin na zauna har asuba ban yi bacci ba ina zaune. Ko da asuba a gaba na duk ya fito da jallabiya brown a jikin shi da hula wacce ake cewa tashi kafiya na ci. Hannun shi ɗaya aljihu ɗayan kuma na riƙe da mukulli. Bude ƙofa yayi da mukulli ya fita, kuma yana fita ya sa mukulli ya rufe ta waje. Ni ma tashi ne na shiga ta hanyar da duk yake bi yana tafiya. Hanya ce doguwa sosai ta tafi dodar, ta sha tiles sai kyalli take mai ɗaukar ido. Sai tukwanen shukoki da suka saka na tsakiya, wato wasu a gefen dama ta wasu a gefen haguna. Ina zuwa ƙarshe na ga hanya ta rabu biyu. Daidai bangon da hanyoyi suka rabu kuma na ga an yi rubutu wanda ban san me aka rubuta ba. Sai dai zuciyata ta gargaɗe ni na tsaya kan na faɗa inda zan kashe kaina. Dole na ja na tsaya daga nan, zama ne a wurin. Ban wani daɗe da zama ba duk ya dawo. A daidai inda nake zaune ce ta so mu je, ya faɗi magana ba tare da ya tsaya ba. Da sauri na tashi na bi bayan shi, don zuwa wannan lokacin zuciyata ta tabbatar min babu abin da duk zai min. Yanayin shi abin da na lura yana yin abu na mutuntaka. Yana da ruwan mutanen kirki kila zai tausaya min. Allah ka azurta mu shine abin da na faɗa a zuciyata yayin da na shiga ɗakin Dukku. Banda wata cikakkiyar nutsuwa a lokacin, shi yasa ban wani damu da abin da ɗakin yake ciki ba. Saman kujera ya zauna tare da cewa ga wurin wanka can, ya nuna min da hannun shi. Ki fara wanka sannan ki yi alwala. Za ki ga ruwa yana nan na zuba miki dan kake je ki wa mutane ƙauyanci. A inda ruwan yake a nan ake yin wanka, kuma kada ki sake ki min fitsari a ciki. Banza ne na ƙyale shi na shige, sai da na yi fitsari na a inda ya ce baya so, sannan na yi wanka na yi alwala na fito. Wurin da zan yi sallah ya nuna min, ina kabarta sallah ya shiga toilet ɗin. Jinjina kan shi sannan ya fito nan shi a matuƙar ɓace. Ko ya aka yi gane na yi fitsari? Oho. Rashin sani, ashe ya gwada ne ga in ya ƙyale ni ba zan ƙare mashi rashin kunya ba. Idan ya tabbatar ban yi fitsarin ba zai fitar da ni na tafi gida. A fili ya ce, shawarar da zan ɗauka kawai. Leda da Bello ya ajiye mishi jiya ita ce ya ɗauka ya fita. Ashe maganin ƙarfin maza ne a ciki. Bello ya ce masa duk wanda ya masa a ciki to zai sha guda ɗaya. Shi kuma a nashi tunanin kowanne zai sha guda ɗaya a ciki. Duka magungunan nan babu wanda duka bai sha ba. A lokacin na gama sallah ina zaune wurin da ne sallah. Gyara labulen ya fara yi, lokaci guda duhu ya fara bayyana a ɗakin. Kashe hasken fitilar ɗakin yayi, lokaci guda yanayin ɗakin ya koma kamar dare. Ban san ya taho ba sai da na ji an ruƙo ni a cikin duhu. Sai da ya riƙe ni sannan ya miƙar da ni tsaye, amma bai yi magana ba. Fitilar waya sai ya kunna sannan ya saka ta aljihun gaban rigar shi. Kama fuska ta yi, a baki na cusa min wani abu, sannan ya naɗe bakin da salatif. Hijabi na da zanin jikina ya cire ya zubar a wurin. Ganin da gaske yake sa na ji wani irin ƙarfi ya zo min, na ƙwace na fara kai duka ba tare da na san inda yake ba saboda duhun da ɗakin yayi. So ɗaya na same shi kawai, ya riƙe hannuwa na duka ya ce ni kika daka? Waye ya ce miki ana duka na? Murɗe min hannu yayi sai da ya ƙara, sannan ya ce ko a gidanmu ba a taɓa duka na ba. Kuma babu mai min kallon banza, kowa so yake kyautata min dan in san da shi. Ke kuma kin samu duka a araha har wani kai mishi duka yake? Zan yi maganin rashin kunya ki yanzun nan. Hannun da ya murɗe shine ja ni da shi har zuwa bakin gado. Jefa ne kan gadon, zuwa wannan lokacin ko motsin kirki bana iyawa saboda murɗewar da ya yi hannuna. Shi ma jallabiyar shi ya cire tare da hawa saman gadon. Gaba ɗaya duka ya zare, hankali shi da tunanin shi ya fita daga jikin shi. Babu wani sauƙi bare tausayi, ya nufi hanyar Masar ba tare da tunanin komai ba. Wata irin gubza ne a lokacin da duka ya shige ni. Jikina yana kirma saboda azaba. Na sa hannuna mai lafiya na kware abin da ya rufe min baki. Na ce ka ji tsoron Allah kar ka ɓata min rayuwa ka rufa min asiri don girman Allah. Ko saurare na bai yi ba. Da hannuna mai lafiya da shi na fara yakushin duka tare da cizo. Na yi kuka na ba shi haƙuri amma kamar an watsa ruwa a ƙasa. Dan gaba ɗaya tunanin duka ya ɓace saboda duk abin da nake masa baya ji. Cizo da yagun ma kamar ina yagun ƙarfe. Tun ina iya Allah isa, cizo yagi har ƙarfi na ya ƙare na gaji na daina bai banni ba. Wata irin azabtuwa nake sha wanda tun da nake a duniya ban taɓa jin irin ta ba. Haka kuma ba zan iya misalta girman azabar ba. Wayo ni ce aka yi mafyaɗe. Wannan bala'in ne Zainab ke zuwa a yi mata a bata kuɗi? To, alhamdulillah. A nan za mu kwana 'yan tsakar gida. Jiya na yi muku bazata, ba tare da na yi wani jawabi ba kuka zuwa littafi a ranar da ba ku yi tsammani ba. A hakikanin gaskiya kamar yadda lokaci yake min karanci nake ba ku hakurin rashin zuwan littafi a ranar da ya kamata ya zo. To a wannan lokacin ganin wadatar lokaci ne ba tare da ina aikin komai ba, na kuma cewa ina da damar da zan iya littafin ajiya. Wanda hakan ya sa na ɗauki aikin na fara, har kuma Allah ya sa na kammala shi a daidai wannan lokacin na saka muku.
Kuma daɗin daɗawa, littafin yana da matuƙar tsayi, wanda hakan yasa zan dinga ƙoƙarin yi a kullum kullum idan har da hali. Ran da kuma Allah bai bani iko ba, sai mu haƙura mu bashi sai bayan kwana ɗaya. Amma in dai ina da dama, zan yi ƙoƙarin ganin ya zo a kowace rana. Da fatan za a gafarce ni saboda karya tsari da na yi. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.